بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. 'Yan uwa, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa cikin wani shiri mai albarka. To, 'yan uwa musulmi, ana tafiya aikin hajji, wata na Zulhajji na dab da kamawa, kuma an san daga Zulhajji sai kuma mai sai Almuharram. To, 'yan uwa, ga halin da duniya ta samu kanta a ciki. Duk inda musulmi yake yau a duniya ya zama abin tausayi, fari ne ko baƙi ne, ɗan Afirka ne ko jan fata ne, duk inda musulmi yake yau ya zama abin tausayi. Ko me za a yi mar, ba wanda zai kawo masa taimako ko gudunmawa, sai dai dogara ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. To, yan uwa, kada mu ɓata, duniya ta rikice mana, mu yi hattara kuma kada lahirar ta kubuce mana. Nan ba daɗi kuma ya zama da can ba daɗi. To, gara ma nan ɗin babu daɗi kuma can ya zama akwai daɗi. ‘Yan uwa, mu yi hattara da haƙurin Allah. Kada haƙurin Allah ya ruɗe mu. Allah ya ce mu yi kaza, mun ƙi. Allah ya ce mu bar kaza, mun yi. Kada haƙurin Allah ya ruɗe mu. Lokacin da Allah zai kama ka kwaf ɗaya, ranka ya fita, baka da wanda zai taimake ka a lokacin. Shi kuma zunubi wani abu ne shu'umi. Idan matarka tana da ciki, ka je gurin likita, ya ce ma ta sami juna ya kai wata 2, to da za ka dinga siyo itace kai ɗaya kana ajiyewa duk wata, kai ɗaya kana ajiyewa duk wata, kafin haihuwarta sai ka tara itacen da za a yi wanka. To haka zunubi yake, in kana tara shi kana ganin ƙanƙantarsa, kar ka ga ƙanƙantar laifi, kalli wanda kai laifin, kai masa laifin, shine Allah. Haka kuma aikin lada, idan kana yinsa, kada ka rena shi, ƙanƙani ne, in ya taru ya taru sai kai ka gidan aljanna. Jama'a, masu mulki da talakawa, muna wasa da Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah. Masu mulki suna wasa da haƙƙin talakawa wanda Allah ya ba su amanar talakawan. Wani ba abin da ya dame shi illa ya cuci talakan da ya ɗora shi akan kujerar, shi kuma ya ji daɗi da shi da iyalinsa, waɗanda ƙila ma ba su fita sun zaɓe shi ba, ko ya ji daɗi da wanda ma babu ruwansu da shi. To, ina mana nasiha ta dan Allah. Wannan lafiyar da nake haka, wani na nan yanzu a asibiti ba zai iya haka ba. Wannan lafiyar da nake magana yanzu da bakina, wani na nan asibiti, ga dukiyar ga mulkin, sai a kwantar a tayar, ba zai iya magana ba. Zan iya ɗaukar alƙalami yanzu na yi rubutu, don me ba zan gode wa Allah ba? Wani na nan yanzu asibiti a kwance, ga dukiyar ga mulkin, a kawo mata takarda ko fayil ba zai iya sa hannu ba. Don me ba za mu yi wa Allah godiya ba? Zan tashi yanzu da ƙafata in yi tafiya. Wani ga nan yanzu a asibiti an ɗauke lafiyar, an riƙe ƙafar. Allahu akbar. Mu ji tsoron Allah, ‘yan uwa. Mai mulki, ka ji tsoron Allah, waɗanda Allah ya baka amanar su, amanar ruwan sha, amanar abinci, aikin gona, amanar iliminsu, alamar hanyar da za su bi, alamar ruwan da za su sha, alamar kare lafiyarsu da mutuncinsu. Ka ji tsoron Allah, kar ka bari taka lafiyar da abincinka da abin shanka ya tsira, waɗanda Allah ya baka amanarsu nasu bai tsira ba.
Kuma kana sane, kana gefe kana musu dariya. To akwai ran da Allah zai canji, kai kai su su yi dariya, kai kai kuka. Ranar da ka faɗi ka mutu, ana kiranka dokta, ana kiranka farofesa, ana kiranka mai martaba sarki, ana kiranka mai girma gwamna, ana kiranka mai girma minista, ana kiranka mai girma ɗan majalisa, ko na dattawa ko na wakilai. Ranar fa da ka faɗi ka mutu, aka fito da kai daga inda kake kwanciya, wanda bai taɓa shiga ɗakinka ba ko turakarka, rannan ya shiga. Ka zama abin dodo gurin matarka. Ta koma tana cewa ku shigo ku ɗauko shi. Ka zama dodo. Ka tuna wannan ranar, to ka ji tsoron Allah wajen kyautata wa bayin Allah. Ka zama dodo a gurin matarka, sai gwana wadda ta dake za ta kama ka da halima ta maka wanka, ta maka addu'a. Amma irin wannan aure-auren na yanzu ma dodo ne kai, abin hannunka kawai take buƙata. A fito da kai a sa maka tufan da kana da rai ba za ma takalminka ma ba za ka goge da wannan likafanin ba. A zo a sa ka a gaban mutane su yi layi kamar a cinye ka. Ba duk wani da suka bi ka suke gudun, wani na kuka, wani na girgiza kai, wani na ture-ture, wani na kama makaraka, wani na wane ne. Ba wanda in an binne ka zai zauna awa ɗaya a gindin kabarinka. Sun san an gama da kai. Duniya ta yi ma ban kwana, lahira kuma tana maka maraba in mutumin kirki ne kai. In ba na kirki ba ne, ya rage naka. Kuma ba dama a faɗi girmanka a gurin Allah, girman Allah ake faɗa nan. Jiya ne kake excellency, jiya ne kake honorable, jiya ne kake distinguish, jiya ne kake chairman, jiya ne kake wane, amma yau Allah mun kawo maka shi. Allah ba mun kawo gwamna ba, Allah ba mun kawo professor ba, Allah ba mun kawo distinguish ba, Allah ba mun kawo chairman ba, Allah ba mun kawo MD ba, Allah ba mun kawo GMD, Allah ba, a'a, Allah bawanka tsuransa, bawanka ya Ubangiji. Ɗan uwa, mutum wannan rana, kar ka cuci ‘yan uwanka bayin Allah. Kar ka ɗauka wai mai mulki kawai. Kuma ba Allah sai ya tambaye ka, inna rabbika labil mirsadi. Allah yana nan a madakata yana jiranka, ba kuma za ka ƙetare ba. Haka yanzu malamai, ko in ce masu magana da sunan malanta, malamai sun tafi, malamai na gaskiya sun tafi, sun bar kaɗan, sun bar makaranta da yawa ba malaman. Yawan makaranta da ƙarancin malamai. Yanzu kowace unguwa ka bi malam, kowane lungu ka bi malam, a shago, a kanti, sallar juma'a, liman, kowa. Amma ina malantar? Babu ita, sai karatun. Malamin fatawa a da, malamin fatawa wai maganar babba ce. Sai an shiga gari, a je gurin malam wane, ce a'a, ku je gurin wani. Kada ya je ya ba da fatawa ka yadda da ita ta zame masa garwashin wuta. Yanzu mutum sai ya shiryo fatawa a takarda ya kawo, ya ce a dinga karanta mar. Ana karanta masa yana ba da amsa wadda ransa yake so don ya birge. Wallahi almajirai mi hatara. Yadda muke cewa 'yan wasan kwaikwayo, masu wasan kwaikwayo, ba muna cewa Allah zai tambaye su abin da suka yi ba. Kai kanka mai wasan kwaikwayo, in kai shiru, wani abin da kai na wasan kwaikwayo ba za ka yi fatan Allah ya tambaye ka a kabari ko a lahira ba. To wallahi yadda Allah zai tambayi masu wasan kwaikwayo, wallahi haka Allah zai tambayi masu wa'azi. Kuma wa'azin da kai dan Allah ka yi, Ko don ka birge, ko don a faɗa, ko don a ce ka iya. Karatun Alƙur'anin da ka yi, don Allah ka yi, ko don a ce ka iya, kai mai murya ne, ka iya ƙira'a irin ta wani, irin ta wani? Wallahi Allah sai tambaye ka. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. To wallahi da Allah zai tambayi kowa, malami, almajiri, Allah sai ya tambaye ka me kake nufi da kaza. Haka mai tajiri, ɗan kasuwa, mutane suna ganin kamar yana alheri don Allah. Wallahi Allah sai ya tambaye ka, don Allah kake alkhairin nan ko don a faɗa? Allah ya fi ka sani. Haka aikin haji yanzu da ake zuwa da umra, aikin haji ribibi, aikin umra ribibi. Wane ya je ne, ni ma sai na je. Wane ya je su uku, ni ma sai na je su uku. In wannan ka ɗauka a ranka, ba falada. Allah yana kallon zuciyarka. Babu ruwan Allah da rigarka ko siffarka ko iya maganarka. Allah yana kallon zuciyarka. ‘Yan uwa musulmai, shekara za ta ƙare. Masu mulki, mu waiwaya baya, daga bara zuwa bana, me kai tsakaninka da Allah da tsakaninka da talakawa? Me kai tsakaninka da Allah? Me kai tsakaninka da talakawa bayin Allah? Allah fa zai tambaye ka, yi maka hisabi. Ɗan kasuwa, me kai tsakaninka da Allah da bayin Allah da suke siya ko ka siya a wajensu? Allah fa zai tambaye ka. Shekara za ta ƙare. Ka ɗauki alƙalami da takarda ka zauna, daga watan Almuharram na bara da Almuharram da zai zo, in kuma ka fi ganewa da Januware na bara da Januware da zai zo, ɗau takarda da alƙalami, me kai tsakaninka da Allah na gari? Kai ka sani, balil insani ala nafsihi basira, ka sani. In aikin kirki kai, ka sani kana so a faɗa. In sharri kai, ba ka so a gani kuma ba ka so a faɗa. Me kai tsakaninka da Allah? Daga fitowarka, daga tashinka daga shimfiɗa, kai wanka, ka fito yawon neman abinci, ofis, kasuwa, gini, ƙira, saƙa, sassaƙa, menene, zuwa dawowarka shimfiɗa, me kai tsakaninka da Allah? In ka yi lissafi na kirkin ya fi yawa, Allah na gode. In ka duba rashin kirkin ya fi yawa, Allah na tuba. Kuma ba a shiga tsakanin Allah da bawa. In dai ba shirku kake yi ba, tsafi, sabo, kowane iri kake tsakaninka da Ubangiji, in ka dawo ga Allah, wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. In kai istighfari ka dawo ga Allah, ka tuba, Allah na tuba, Allah ka yafe min, Allah zai gafarta maka. Lajilillah tawwabur rahima. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mun shiga wani hali na ƙuncin rayuwa, na ƙuncin rayuwa. Mutum ya miƙe a masallaci na jama'a lafiya ta ƙalau, ba aiki, jarin ya karye, ku taimake ni don girman Allah, abin da zan kai wa iyalina yau. Ana ba shi ₦100, ₦50, ₦200, sai ga mutum yana kuka. Kuma ya nuna maka da fa shi ma yana badawa. Ta kai yara suna yawo bola bola bola, inda ake zubar da shara, juji. Yara suna yawo suna tsintar roba, suna tsintar wani abu, ba makarantar islamiyya, ba boko, kuncin rayuwa. Wace irin rayuwa ce wannan, yan uwa musulmi? Wallahi mu yawaita istighfari. Yara almajirai suna yawo da ƙoƙo, malamin ba zai iya ciyar da su ba, iyayen sun yi banza da su, al'umma ta kansu suke yi. Da za ka ci abinci ka rage loma da yawa, yaro ya zo ya ɗauka shi ma ya ci ya ƙoshi. Yanzu babu. Da ta rariya muke ganin an yi wanke-wanke, an turo tuwo, gayan tuwo. Yanzu wa isa ya turo gayan tuwo ta rariya?
Wallahi yan uwa, mu ji tsoron Allah. In Alhamis ta yi ko Juma'a, yaran nan 'ya'yan musulmi, in ka gansu a masallacin Juma'a, kayan da yake jikinsu, in an ce ka karɓa ka goge takalminka, ba za ka goge ba, ya yi ma ƙazanta. Shi ne za su rufe su yi bacci da shi, za su kwanta da shi, za su yawo da shi, za su yi karatu. Mu ji tsoron Allah, ‘yan uwa. Masu madafin iko, a ji tsoron Allah. Wani yanzu motar da zai bayar guda ɗaya sai ta siya wa yaro guda 200 sutura, kuma ta hada har da malamin da yake karantar da shi. Mota ɗaya da kai, ba mota ba, har babur, hatta ba don babur ɗin ya zama mota yanzu. Motar da mutum zai bada, kaga za a ba mutum kujerar hajji, kujerar hajji, ka ce da mutum, "Na baka kujerar hajji," ya ce ya yi murna, sai kuma ya sunkui da kai, ya yi shiru. Abin da yake tunani gidansa, ba a girki a gidansa kullum sai ya fita ya dawo. Wani in ya fita wajen azahar zai aiko da kayan miya, wani ku bai samu da wuri ba sai da yamma, wani kuma ma bai samu ba. Ka ba shi kujerar aikin haji, bai da naira 50,000, kujerar miliyan 8. Yau in ya samu miliyan 1 ko miliyan ko 500,000, ai ya gama jari. To mu dinga duba irin waɗannan 'yan uwa mahajjata da 'yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙarin taimakawa waɗanda ba su da shi. Mu yawaita istighfari jama'a, musamman a wannan lokaci. Mu yawaita istighfari da salati ga Annabi Muhammadu. Mu yawaita karatun Alƙur'ani, kuma harshen mu ya zama ɗanye da zikirin Allah, saboda wajen mutuwa. Na faɗa a farkon wannan shiri, mu hattara da mutuwa. Ba wanda zai je kabari a ce, "Allah ga farofesa, Allah ga dokta, Allah ga gwamna, Allah ga excellency." Ba wanda zai wannan. Ci ake, "Allah ga bawanka." An sunkui da kai, an je gurin mamallakin mamallaka, an wuce ma ana sallah, Allahu akbar, Allah bawanka ne, dan baiwanka, Allah dan bawanka, Allah kasha, Allah kaza, Allah, ana lallashi, ana wa Allah fadanci. To ka yi kanka, yi wa kanka fadancin kafin a yi maka. Yan uwa, shekara za ta ƙare, za a haɗu a filin Arfa. Ga kwanaki 10 nan na Zulhajji zai kama kwanan nan. Allah ya rantsuwa wal fajri wa layalin ashar. Allah ya rantsuwa da kwanaki 10 na watan Zulhajji. Mun shiga rayuwa mai kunci. Tun da muke a Najeriya ba mu taɓa shiga kunci irin wannan ba. Babu ruwa, babu wuta, masu asibiti yajin aiki, ba albashi mai kyau, malaman makaranta yajin aiki, ba albashi mai kyau, masu wutar lantarki yajin aiki, masu kaza yajin, da mace ce take yajin aiki, yanzu manya ma yajin aiki suke yi. To mu yi ƙoƙari wannan shekara da za ta ƙare, za mu shiga sabuwar shekara, Almuharram mai kamawa, lokacin da alhazai suke dawowa ko bayan sun dawo. Wallahi mu yawaita istighfari, Allah mun tuba. Mu yawaita salati, kamun kafa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Mu fita gidan manzon Allah, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Wajen tahiyya, wajen tada iqama, wajen kiran sallah, ana gama kiran sallah yi addu'a, an tada iqama yi addu'a, Allah ka yaye mana halin da muke ciki. Mutum ina tafiya yana sambatu shi kadai, mutum yana tafiya a kafa, kana masa hon da mota, wallahi baya ji, tunani yake yi. Wani ya zo, matar tana taba shi ya sake ta, wallahi ba da san ransa ba.
Bala'i ne ci shi. Ina magana da wani mai sai da magunguna, da kansa yake ce ma malam, mafiyan magungunan da muke saida muna dai saidawa, amma wani damuwa ce take damunsa ma ba zai iya zuwa kusa da iyalinsa ba. A dame yake, bai ji daɗi ba, bai huta ba, ba kwanciyar hankali, ba abinci. Ina shi ina wata iyali, ita ma ba abincin. Wata kayanta za ta siyar saboda ta san mijin babu, da yana da shi ya yi mata, ta sayar da shi ake cefa ne ake ɗan cin abinci kafin Allah ya bashi. To da Allah 'yan uwa masu mulki da 'yan kasuwa da wanda suke da hali, a taimaka wa bayin Allah. Yaran nan da suke yawo ran Alhamis da Juma'a, ka gan suna yawo su 20, 10 kafa ko takalmi babu, ana wannan zafin rana suna taka kwalta, har kafar ta saba da zafin kwalta. Zai zo ya tsaya a inda mota take tsayawa a rana yana maka bara. In ka kallar ka san yunwa yake ji. Wani kuma zai zo ba bara yake ba, zai gaishe ka ya koma gefe ya tsuguna. In ka kallar ka san a cikin damuwa yake. Akwai mai bara, akwai mai shiru. A dubi Allah ‘yan uwa. Dubi yara masu tafiya makaranta yanzu. A daidaita sahu nawa ne kuɗinsa da za ka ba ɗanka zuwa makaranta? In ya je ɗan abin da zai gani ya ɗan siya ya sa a baki nawa ne? Kuɗin a daidaita sahun in zai dawo gida nawa ne? In ka lissafa kuɗin a wata guda kuɗi ne. Ya za a yi? Kalli yaranmu yadda suke fitowa, 'yan mata in gari ya waye, ba hanyar Gwarzo, ba hanyar Bichi, ba hanyar Ɗanbatta, ba hanyar Zaria, ba hanyar Haɗeja Road da makamantan wannan. Ka ga yadda 'ya'yanmu mata suke tuttuɗowa masu tafiya makaranta, in suna dawowa akwai masu zuwa na yamma. Duk wadda ta shekara 10 a cikin sai an mata aure. Ina gurin zaman? Za a ɗaura aure, surukai mai nema da wanda ya bayar suna neman gidan da za a sa yarinya. Sannan yaran nan namu maza kalle da suke fitowa in gari ya waye kamar fara. Duk wanda shekara 20 ta yi nan ya kamata a ce ya gama makaranta yana neman aiki. Ina aikin? To jama'a, a duba Allah, a duba Allah Tabaraka wa ta'ala, a san za a tsaya gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma Allah ba zai ƙyale mu ba sai ya mana tambayoyi akan halin da muke ciki. In mun kyautata, Allah zai kyauta mana. In mun munana, idan ba mu yi dace da rahamar Allah ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai ƙyale mu ba. Mu yawaita sadaka, ko da ruwan nan na ₦10 ka siya mai ɗan sanyi, kai ka ruwan nan, mai kama wannan gashi nan a cikin adaidaita sahu, kai ba wannan malamin, malam a sha, a sha, zafi ake, zafi ake, a sha. Ka yi da niyyar sadaka. Amma istighfari za mu yawaita yi. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaikum midrara. In muna istighfari, Allah zai ba mu ruwa mai guda daga sama. Wa yumdidukum bi amwalin, Allah ya ba mu dukiya, dukiya mai yawa kuma mai albarka. Yanzu ai akwai dukiyar, akwai mai dukiya amma ba arziki, akwai mai arziki kuma ba dukiya. Wani ga dukiyar sai dai ya tara amma ba arziki. Maƙocinsa ma bai gani ba, maƙocinsa ma bai gani, ‘ya'yansa ma buri suke ya mutu su ci wannan dukiyar. Akwai mai arziki kuma ba dukiyar. Ɗan abin da ya samo yanzu maƙoci ma sai ya san ya samu. Ɗan ƙanƙani ne haka, maƙocinsa ma sai ya san ya samu, amma ba dukiyar. Wani ga dukiyar ba arzikin. Wani kuma ga sarauta amma ba mulkin. Da ake tsoron mai sarauta, da ake tsoron mai mulki. Da injiniya ta taho fifi, so kake sarki ne, gwamna ne, wane ne zai wuce, so kake ka gan shi, ka taho a guje kana tuntuɓe. Yanzu kana jin jiniya sai ka juya baya. To Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye bayan mu. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Mu yi wa jihar mu ta Kano addu'a, mu yi wa Najeriya gaba ɗaya addu'a, mu yi wa jagororinmu addu'a, mu yi addu'a shugabanninmu Allah ya ba su haɗin kai da za su zauna lafiya.
Don su yi mana aikin da za mu ce madalla madalla. Allah ka raya gonakinmu, ka raya abincinmu, ka raya asibitocinmu da magunguna da likitoci masu albarka, ka ba marasa lafiyarmu lafiya, ka tsare mana imaninmu da mutuncinmu da addininmu. 'Yan fashin daji, Allah ka shirye su. Masu tare mutane akan hanya, Allah ka shirye su, Allah ka shirye su. Allah ka arzuta su da imani, Allah ka arzuta su da tausayin bayinka. Allah ka yaye musu, Allah ka yaye musu. In wanda ya tuba, Allah ka yi masa gafara. Allah ka tsare mana lafiya da imani da addini da mutuncinmu. Jagororin wannan jiha, Allah ka yi masa jagoranci mai albarka. Allah ka tada masana'antunmu na jihar Kano. Allah ka haɗa shugabanninmu na siyasa da 'yan kasuwa da kowa da kowa na wannan gari da ƙasa gabaki ɗaya. Sai mako na gaba in Allah ya yarda. Alhazai masu tafiya, Allah ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya, ya sa mu shiga sabuwar shekara mai alkhairi mai albarka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.